Ummi, kin ga yanzu dai hankalinmu ya kwanta. An yi wa yayarki aure tana can gidan mijinta cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. To don Allah abin da nake so da ke, ki ƙoƙari ke ma ki fito da miji. A yawan samarin nan naki da kike zuwa, kin gani ba na son yawan zancen nan. Ai ta tara maza, ai ta tara maza. Ki samu guda ɗaya mai hankali, mai nagarta, mai kuma sana'ar yi. In an ranki ya amince da shi, ki gaya masa ya turo iyayensa, ya zo a yi magana gemu da gemu. Kin gane? Samarin nan na yanzu yaudarar su tafi ƙarfin su. Kada ki yarda duk sanda kike wa saurayi ya yaudare ki ya cuci rayuwarki. Ko ya ce ki zo ki raka ni gidan antina ko gidan ƙanwar babata ki je ki raka shi, ko ya ce zo mu tafi kasuwa in je in sai miki iPhone wannan wayar ta kuɗin nan. Kar ki yarda ki bi shi. Duk wanda kika ji ya faɗa miki haka to wallahi yaudarar ki zai kai ki ya baro ki. Ki riƙe mutuncinki. Ki riƙe mutuncinki. Ke ma in samu in aurar da ke, kin ga ke kaɗai ya rage. Sai in samu ne ma in samu nutsuwa. Kin ga gashi kin kai kin kama sha Allah mun yi kai ɗaya da kin aka zo gidan sai a rasa wace ce uwar wace ce ƴar. To ya kamata ke ma in aurar da ke in huta, kin ji ko? Me yafi aure daɗi ga ƴar uwarki can tana zaune. Alaikum assalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin naki ne ya mutu? Mutuwa yayi? Menene? Lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Takardar saki nake gani. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me kika yi masa?
Babu abin da na yi masa.
Haba, haba, haba Samira, haka kawai ba abin da kika yi masa ya zo ɗauko takarda ba ke ce ya sake ki, ƙarya kike, akwai dalili.
Wace fa wai idan ina bacci wai ina mai shari.
Na. Kina mun shari? Akan mun shari yanzu ya sake ki? Gaskiya wannan mijin naki ba shi da mutunci. Yanzu dama an taɓa sakin mace akan mun shari? Hai, inna lillahi wa inna ilaihi. To amma shi ma ai ba zai kasa yin munsharin ba. Shi dan ba shi da mutunci da ke dan iska ne shi akan munsharin ya sake ki, shi baya munsharin? Eh? Shi baya munsharin? Amma dai wannan yaron ba shi da mutunci. Wannan yaron duk inda ɗan iska yake ya kai akan munshari ka saki sakin aure da Allah ya hana saki. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ga mu gare ka, Allah kai ne gatan mu, Allah ka shiga cikin lamarin mu. Ina na ga ta zama. Amma wallahi
Assalamu alaikum.
Ladi, ashe ma dai kice ma da dun saɓani ma da dun za mu. Barka ma dai da muka haɗu.
Ki ce da mun yi tukunyar riɓe.
Wallahi kuwa.
Ina ta so in zo in ji ya kuka yi da mai gida. Ciki da mutumin.
Ah, ai wallahi na ga miki ba wani komai, kin ga yanzu dan fitan da matan da zan yi wallahi wurin ga miki bai sani ba.
A ki ce kin kama layi.
Ƙawata. A
To ai ina son haka, ina ba mutum shawara iji. To ba gashi yanzu kin nemo wa kanki mafita ba?
Wallahi bari dai kawai ke
Yanzu ina zaki? Ki raka ni in raka ki nima.
Wallahi na ga miki nan su bayan layi da zani an kawo ai kayan wace ce sunan yarinyar na, to shine sun zan je za ta yanzu musu Allah. Allah sai
Ke zo mu je mu ba da ido mu ga duniya.
Ƙawata ƙawata.
Baby, kwana biyu ka daina zuwa ga baki ɗaya ka sa ni a tunani, sai tunani nake yi. Har ina cewa Allah ya sa ba wata ce ta ƙwace min kai ba.
Haba baby, ki daina wannan tunani. Kin san yadda nake son ki a cikin raina kuwa, da ba za ki tsaya kina wannan maganan ba. Babu macen da za ta ƙwace ni, za ta ƙwace miki ni. Babu macen.
Baby, ka san ko irin son da nake maka a cikin zuciyata? Wallahi da za ka duba zuciyata ka gani sai ka tausaya min.
Ni ɗin ma haka dai da son ki da ƙaunar ki nake tashi nake kwana a cikin raina. Yanzu ma wani uzuri ne ke mai ƙarfi na bari na zo in kalla kyakkyawar fuskan kin nan. Ba ki san
Kai zan gaya wa haka cewa kai naka ka sani, amma ni inda a ce kowa yana fito da abin da yake ji a ransa, Wallahi sai ka tausaya min. Me son ka ma sai ya tausaya min.
Ke ɗin ma dai naki kika sani. Da za a fito da sona yadda nake nuna miki da ƙaunar da nake nuna miki, da sai an tausaya min. Ba ƙaramin bala'in son ki nake yi ba, baby.
Baby, kullum da son ka da ƙaunarka nake kwana a cikin zuciyata. Tun ina ɓoye maka gashi yau ta zo ma inda na gaya maka gaskiya. Ka tausaya mini.
Ni ma ina son ki ai. Yanzu da na zo na ganki hankali na ya kwanta, zan wuce sai kuma gobe in juyo. Amin amin. Bari in ɗan baki wani abu ɗan sa kati duk da dai bai da yawa.
Kai, gaskiya ba zan karɓa ba.
A'a, ki karɓa. Ki karɓa mana in ba so kike raina ya ɓaci ba, in ba kuma kin raina ba.
Ba na son ranka ya ɓaci amma gaskiya ba zan karɓa ba.
To gashi ki ansa. Ki karɓa, ba na so.
Kuma ni ba raina ne ba, saboda duk mutumin da ya baka ɓarin goro wata rana ma guda zai baka.
To ansa. Sai in ji daɗi in tafi ina cikin farin ciki.
To an gode.
To. Na gode.
Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa dillalin zawara.
Yasir. Kai, Yasir, ka bani mamaki. Na ji abin da ya faru tsakaninka da iyalinka. Me yasa ka aikata haka? Dan abin da bai taka kara ya karya ba ka ce ka sake ta saboda mun share. Ka manta duk irin gwagwarmayar da aka yi wurin ɗaurin auren nan. Kawai ka yanke hukunci ba tunani babu komai.
Yanzu dai abin da na fahimta, so kake in ci gaba da zama da ita a haka, in ci gaba da cutuwa ko?
Ba haka ba ne. Ba wai cutuwa ba ne. Kuma yana buƙatar sanadi da kuma sila. A mun shari kai wa ga maka baka mun shari. Saki fa ba wasa ba ne fa. Haba Yasir.
Wallahi wallahi da na san wannan maganar za ka gaya min, da ban fito na saurare ka ba. Ni a tunanina ma wata ka gano min, ka zo kake so na je gurin ta mu daidaita tsakaninmu, sannan ka zo kana min wannan magana banza.
Shikenan kai ba za a gaya ma gaskiya ba sai a baka kawai kai ta bala'i.
Ba na buƙatar gaskiya.
Shikenan. Tunda haka zaba. Amma dai nasiha ce na maka, ya kamata ka san me kake a rayuwar nan.
In dai wannan nasiha ce ka riƙe abaka, bana so, na gode.
To shikenan.
Ka riƙe abaka, bana buƙata.
Shikenan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amma dai a gyara. Ni zan tafi.
Sauka lafiya.
Yau.
Mai aure ya saki dole a ce mai ɗan akuya. Mai aure.
Asabe?
Na'am malam. Amma ka fito fita za ka yi?
Eh, na baki ai kuɗin nan ko?
Eh, ka bani.
To, don Allah da Annabi. To, abin da nake son gaya miki, yanzu zan fita.
To malam.
Zan je wurin wanda ke nema na.
To malam.
Amma don Allah abin da ke so da ki. Kin ji ko? Kin ga dai kayan abinci komai yana nan. Babu abin da ya ragu. Kuma kuɗin da baki na baki isasshe da ɗan wani abu a sama. Na sani. Saboda haka na don Allah sai a lallaɓa da haka nan.
To malam.
Eh, sai na dawo.
To malam, amma ka manta ni to da maganar fitan anguwan nawa?
Ta. Au, au. Eh, kin mun magana fa za ki tafi unguwa. Ran yaushe ne ma?
Yau ne ai.
Yau.
Mm.
Ba yau ba ne. Ba yau ba. Yau saboda kin san dalili zuwa zan yi in je in na gano shi abin da ke zan dawo nan gida.
Haba malam.
Ina so zan kwanta kwanciyar rana. Ko?
Haba malam, to amma dai ai ya kamata ni ma dai a ce ni ma dai na je wallahi.
Na ce ba za ki fita ba yau.
Na ga fa ranar ma fa haka da ka faɗa min gaskiya dai malam ya kamata dai ka ringa ɗan bari na mana ni ma.
Ke bari in ga miki wata magana. An yi abu ya wuce, zuwa za ki je ki musu gaisuwa. Maganar gaisuwa ba sa rana ake ba, ba wani lokaci ake ajiyewa ba. In lokaci ya shi kenan. Ƙara ma ki je ɗan karkori. Don zuwa jibin ma zai yi maki. Saboda zuwa jibi ina da ɗan jiya za gobe za a bayar da kuɗi na gaba ɗaya. Zan cire wani abu baki ki je ki sa musu kawai. Eh, Allah kai mu. Allah kai mu zuwa jibin sai a tafi. Za ki ban hana ki ba na ce amma dai ba yau ba. Na fa ga yaya ne.
A da lafiya. Ya gobe ma idan haka za ka ce ba zan je ba.
Ba zan ci zan ce ba.
A da lafiya.
Jibi za ki tafi.
A da lafiya.
Ha? Wanda zai faɗa?
Ai wallahi wallahi sai na tafi don ban ga abin da zai hana ni ina ban fita a wannan ba. Haba dan Allah da Annabi ni kenan a dinga kenan to ni hana ni to ni fita wallahi wallahi to ni sai na tafi wallahi ba zan iya ba haba kusan kullum kenan haka. Haba.
Wallahi.
Yawwa. Ai Allah ya sa na ga abin da na gani.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Nabila.
Fita za ka yi kuma?
Gaskiya ba ƙaramar sa'a kika da taka ba.
Ce yau dai na fati.
Eh, ba ƙaramar ta sa'a kika da taka ba.
Ai na zo ya fi so a irga baka ne.
Ai ba za ka same ni. Kuma ita mata ta zuwa ake wannan ta zo wannan ta zo. Kuma ba tambayar suna take ta ce to wa za a ce masa ba. Kin san lamari naku na mata. Sai haƙuri. Yanzu ɗin nan ma wani hoto ne da nake ne amma Alhaji Tukur na Tukur Tukur alƙawarin zan nuna masa wata bazawara shi ne na duba albar ɗin ban gani ba.
To ina wuni?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni dai na ji shiru shiru har yanzu.
Ina sane da maganarki. Kin san ni in bazawara ta ce ga irin kalar wadda take so sai in samu mata. Kin ce a 'yan mota kike so in samo miki? Ina da irin su a wani hadi sai in samo miki. In kin ce a 'yan ƙarafuna kike so ina da su mai jere sai in jero miki su. In kin ce a 'yan tukwane kike so ina da su falal duk ga su nan.
Allah ka duba. Kai dai ka san kalan da nake so
A na sani mana kina son mutum mai tsantsi mai hankali kuma wanda da gaske yake ya san ya kamata.
Yawwa.
Ai ina sani.
Allah ka kamanta. Na gaji da zaman zaman ne akwai gajiya na ma gaji ma gaba ɗaya ba za ma in gaya.
Ni kaina buri na nake kullum in ga dai in an yin a zauna kuma Allah ya sa daga cikin irin zawarawan da nake sama musu mazaje in sun aure sai ka ji shiru an zauna lafiya. Ba matsala insha Allah zan miki wannan ƙoƙarin. Ki yi haƙuri kuma a ci gaba da turawa da addu'a. Dan an yi sallah sallolin nan biyar da ake tun daga subahi azahar la'asar mangariba isha a ɗaga hannu a gaya mu Allah Allah ya kawo miji nagari. In kuma Allah ya kawo miji nagarin a zauna a yi kuma biyayyen aure. Ki ji wani mawaƙi da ya waƙa mai wuƙa da ƙaho ba mai maganin wuƙa da ƙaho ya ce cau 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 sa'a ne. Can kuma ni kuma sai na juya da yake sani ma zama da mawaƙa irin su Fantimoti irin su Fatini Jos irin su yaron nan Usainin Doko wai Doko ne ko Danko Usainin Danko irin su yaron nan a Dogon Ja ina jin suna ɗan abubuwa saboda ni kin gani na hasu wannan wanda ya bara a kufan nan ala ina sauraron su. To sai na ce ni kuma mai magani ashe zawarci masifa ne shi zawarci bala'i ne ki tashi ba na karyawa sannan ki tashi ba ho'oman wanki balle sabulu na wankawa. To Allah kawo nagari, Allah kawo nagari, ba matsala.
Na gode sosai Allah ya saka da Allah da Annabi kar ka manta.
To shi amin amin. Kar ki ji komi, kar ki ji komi. Ina samu zaki ganni marantumo. Kuma Allah yana kawo wato Allah ya sa kuka fahimci juna to a wuce wajen. Yawwa.
Dillalin zawarawa. Wayo shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawarawa. Da ka gan shi ka gano zawara.
Salamu alaikum. Asabe? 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 To, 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 to. Wato maganar da na gaya mata ba ta ji, ba ta yarda da magana na ba. In na faɗa mata na ce te kaza, ta ce te kaza, tana ƙin magana ta. Ko? To bari ta dawo. Yau magana ka ne insha Allah.
Assalamu alaikum. Au. Malam ka dawo?
Barka ne. Barka ne.
Ka ga malam a cikin dama ka dawo na sake shiga gidan maƙotan nan ne ji jikin ƴar tasu wallahi.
Dawo.
Dama ɗan gidan maƙotan nan ne jikin nata kuma ya tashi kuma malam na je in sake.
Ayya, ayya. Ya jikin nata?
Wallahi malam jikin nata ya sake tashi.
Subhanallah. To Allah sauke. Allah ba ta lafiya. Kuna can kuna hidima. To ki canza masa wani maganin mana ki kai musu.
A'a haba malam za a kuma in zauna a can haba malam kai wallahi tsokana ce da kai. Da yake na ga wai nan da nan ne malam ina nan ne da Allah wannan ni ina ba illahi.
Babu, babu, babu.
Haba malam. Kai wallahi abin magana ma baya maka.
Ai ya zo ƙarshe. Insha Allah zan daina. In Allah ta zan daina.
Yau ko kai fa haba ai sai mu shirya ma.
Wallahi, ya shirya wallahi.
Ko kai fa bari a zo maka abinci.
Wani abinci?
Wallahi da yake ma ka san jikin ƴar tasu ne jiki na fita.
Allah sarki.
Bari a kawo maka tabarma.
Oh, ba wani tabarma. Ba wani abu. Za ki ɗauki wani abu saboda har ki koma ki kula da yarinyar nan sosai.
Wallahi kai malam kai wallahi tsokana ce da kai.
Ke bari maki kan kati in zo in fito maki ga mutum. In fito maki a mutum. Wannan karan ya zo ƙarshe.
Na sake ki.
Dan Allah dan Annabi malam kai haƙuri, wallahi wallahi ba zan sake ba.
Ke ki je duk inda za ki ki san.
Allah dan Annabi malam, Allah ka rufa mun asiri malam. Malam ka ga ni marainiya ce, dan Allah dan Annabi malam ka rufa mun asiri.
Oh.
Malam ban fahimce ka ba dan Allah malam ka daina maganar rufe ƙofa.
Ke bari ga muke ta magana. Wallahi yau za ki tafi.
Inna ilaihi raji'un malam, dan Allah dan Annabi malam, dan Allah ka rufa mun asiri. Malam wallahi ba zan sake ba.
Bari ga muke ta magana.
Dan Allah malam ka haƙuri.
Ki ɗauki abin ki, zan fita waje in dawo. Duk abin da ke ɗaki ki kwashe.
Malam ka haƙuri. Inna lillahi wa inna, dan Allah dan Annabi malam ka rufa min asiri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke zan ɗan fita in dawo, in na zo in ta kin kwashe kaya. In ba ki kwashe kaya ba zan kulle ɗaki na.
Malam dan Allah ka rufa min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku aure na.
Me haka?
Kala biyu ne kawai fa, ba yawa.
Lafiya kala biyu. Ke baki da hankali, ni zan miki wanki? To zaman gidan hauka ne?
Duk ma ban ɗibo miki duka ba.
Kai, waya ne me nake ji haka ne?
Amma yarinyar nan. Haba mama, in ban da rashin kunya, zawarci hauka ne, yarinyar nan tace za ta kawo min kaya wai in wanke mata, ni zan mata wanki ba ita za ta mun ba?
Umma fa daga kan na kawo mata karo na ta wanke mu shine ta kama wani haƙiƙi cewa.
Haba, ai ke babba ce. Da ki ji an ce babba juji ne ba? Ki yi haƙuri dan Allah ki ɗan wanke mata. Ba dauɗa, ɗan wanke mata, yi haƙuri. Ai ke ce babba, ba ki ji an ce babba juji ba? Yi haƙuri. Ki yi haƙuri mana.
Haba mama, zaman gidan hauka ne? Ki mata faɗa kuma mama sai ki bi bayan ta?
Haba ɗan sarere.
Ni kike gwalo ki muku da baki? Wallahi zan shigo har ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zaman gidan yake? Ya Allah ka yaye min zaman gida. Zawarci ai ba hauka ba ne ba. Inna lillahi.
Yau sai. A taƙaice dai abin da ya kawo ni. Tunda mun riga mun fahimci juna da ke, ya kamata a ce ki bani dama in turo. Amma kin share ni shiru, baki bani amsa ba.
To banda abinka, saurin me kake yi? Ai idan aka yi haƙuri duk inda barewa fa ta je wata rana kunkuru zai je wurin.
To wani irin haƙuri kike so ne, Rahama? Na riga na sanar da ki ina da aure a da, amma yanzu ke kanki kin san cewa bani da aure. Kuma gashi Allah ya riga ya azurta ni da gida. Kasuwancin nan daidai gwargwado ina yin shi. Dan Allah ya kamata ki bani dama. A turo a yi wannan abun a wuce gurin.
Haƙurin dai shi za ka ƙara yi, domin masu iya magana na cewa wai komin nisan dare gari zai waye. Ka yi haƙuri a yi bincike a kai tukuna.
Wani irin bincike kuma bayan wanda na yi?
Binciken ka kaɗai bai wadatar ba, sannan maganan zama ni ɗin ce zan zauna da kai, shi yasa nake da buƙatan a yi bincike.
To ya kike so a yi? Wai ni na riga na bincike ki kuma na ji na amince zan zauna da ke.
To, in ni na san halinka, kai ka san halina, su magabata na ba su san waye kai ba, kaga dole sai sun yi bincike a kanka. Ai ba za su ɗauki ƴarsu su baka ba su san ko kai waye ba.
Ni dai wannan binciken dai. To shikenan ba matsala. Ba damuwa.
To a dai ƙara haƙurin, haƙurin za a ci gaba da yi.
Shikenan ba komai, zan koma.
Shikenan. Yanzu sai yaushe?
Ba matsala, zan dawo ko zuwa gobe ne insha Allah.
Shikenan, sai na ji ka.
Shikenan ba matsala, sai an jima, a gaida Umma.
A yi ta haƙuri.
‘Yan mata mi a'a.
Dillali, dillali na zawarawa.
Eh? Ina ce ba kya ce ba. Eh, ina son ni in ji an ce dillalin zaura sai in ji zuciya ta ta fari.
In aka ganka an ga abin da ake nema. Haba.
Ni na yarda da ku nake ci, da ku nake sha.
Mu ma kuma da kai muke taƙama.
Eh, amma kuma fa duk ku sani duk wannan abin da ake Allah shi ke ciyar da ni, ke sha da ni, ke tufatar da ni.
Gaskiya haka ne dama.
Yawwa.
Dillali ya haka. Kullum ni ce yin asubanci zuwa yin gidanka. Sai dai in tadda mai ɗakin ka kai baka nan. Kullum na je baka nan da tsatsafe dillali baka nan.
To dan me ba za ki ji shiru shiru ba? Saboda ku na lura duk abin da ake muku ina muku kawaici, ina muku kada, amma duk ba kwa nuna. Saboda shi kansa harkar rayuwa sha'anin unguwa yana da daɗi. Eh? Ba kya jin masu iya magana suna cewa ɗauka a bayar baya hana arziki, arziki nufin Allah ne, duk inda ya sa gaba zai kai. To amma ku sai ku ta ce a nema min iri kaza, a nema min iri kaza. Kuma ku gama isar min da irin abin da kuke buƙata ba za a ce maka unguwa. Har gara mazajen su ne in aka samu na kai su shikenan, su kuma sai su yago mu.
Dillali.
Saboda duk wanda ta riga na canza policy maki na malam Bahaushe, harshe na harshen da nake ji da shi kaf a faɗin duniya, na canza tsari. Saboda duk wanda ta hau sabon tsari to shikenan nan da nan zaki ga an fi mai da hankali akan nema mata mijin aure. Wanda kuma take tsohon tsari to bare nake sai in ta gane sai in dawo da ita sabon tsari na.
Ni dillali na gane karatun inda ya dosa.
Eh.
Ka san ni 'yan makaranta ce, ina saurin ganewa.
Haka ne.
Ka san menene dillali, in dai wannan ne karka damu. Ni ba duka da matsala da ni akan wannan. Ka san yanzu an hana mu riƙe cash. Ka turo min da account number ɗinka.
To ba
Ni ma kuma zan sanda maka abu mai ɗan kauri kauri.
Yawwa.
In ka riƙe ma cash a ka sai ya iya zame maka kaya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma yanzu karka damu.
Ko ke fa?
Mai ɗan gwaɓi gwaɓi.
Da na jikin ce zan turo mai da account ɗin nan banka sai na ji sanyi a zuciyata.
To ka gani?
Na gane kin ɗau hanya ke ma kin ɗau layi.
A'a ba dai ba aiki ni.
Zan turo miki.
To shikenan karka damu.
Amma ni da son samu nake bani cash ɗin.
Ni ma ka yi min abin da nake so.
To ko ke fa?
In dai zaka nemo min wadda zan ringa cin yar buhu ina ba wa'yansu daga buhu sai tukunya. Yi ba ni ba tsince shinkafa.
An gama.
Ka gani? Ai zaka samu abin da ina ciki ma ina sanda maka.
An gama. Da in Allah ya so da za a samu miki, kin san ita kanta shinkafa yanzu wahal da magidanta take.
To.
Wallahi Allah. Shinkafan da nake gaya miki, ke da tunda kike an taɓa miki jiniya?
A ni ina fa.
Kin taɓa tafowa a mota ana wi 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 da ke?
Ni wa zai mun jiniya?
To shinkafa ana mata wi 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 yanzu, ana mata jiniya.
Wallahi.
Ai yanzu a ci a ƙoshi kawai.
Ah, to dillali.
Ba kya jan ana ce da wani ci halak ya ce a ci dai abin da ya samu. A ci halak ya ce a ci abin da ya samu.
Gaskiya. Ƙwarai kam.
Saboda rayuwar ta riga ta canza. To da Allah an samu a zauna haka, ni kuma zan shiga in fito an nemo miki. Da yanda ake ciki zaki gani. Ina samun irin su zan kawo shi har gidanku.
Shikenan to dillali.
Ba komi. An gama.
To dillali.
Tunda Allah ya sa kin gane inda na dosa.
Dillali kenan. A'a na gane, na gane.
Amma da ai ta abin ne ba wani fahimtar juna. Ba wani labari. An gama sai an jima.
Kar ka damu dillali.
Za ina zuwa.
Na gode.
Ina jin kai kuma me ya kawo ka?
Yawwa baby, dama na zo ne kawai ki shiga ciki ki shirya ki fito mu je in kai ki ki sha ice cream. Saboda bai kamata a ce kina zama cikin unguwa ba, ga ki big girl.
Dan Allah dakata. Kamar ya shiga mu fito mu je mu shaƙata.
Haba baby, kin fi son ki zama cikin layi cikin unguwa. Mu je baby ki gane wa idan ki abubuwan da ba su saba gani ba.
Shin an gaya maka ni ka gani na yi maka kala da wannan matan? In tafi nan yau ina nan yau ina can ina ina. A'a ka ga tsaya. Wannan harkar ba ita ce a gabana ba. Ka je can ka samu mata irin ka ƴan uwanka shashashattu ku je ku yi wannan harkar da su.
Kin fi son kin fi son kullum kina cikin layi. Haba baby.
A banni ai zawarci ba hauka ba ne ba, kawai dan ina bazawara shikenan sai in zubar wa da kaina mutunci. In ta faman gantala a titi ana yi da ni. Haba dan Allah dakata malam. In ka ƙara zuwa inda nake sai na wanka maka mari.
Ba kiya son wayewa?
Shikenan eh bana so ka riƙe wayewa ka in dai haka take. Shikenan kai ba za ka zo a yi hirar arziki a yi hirar mutunci ka tafi ba. Sai dai ka dinga kawo haba kai subhanallah.
Haba baby.
Da Allah da haka dakata mun malam, dakata. Da Allah yi gaba.
Ki shiga ki fito.
Aikin banza.
Ai tunda na ji kiran ka ce in zo. Wani gun zan yi na ce to bari in zo in ji naka hanzarin kafin in zo in je wani gurin kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ka san ni a rayuwata ta duniya ba na raina masoyi. Duk inda masoyi yake zan iya takawa da sawun kafa na in je. In na hawa mota ne in hawa na mota. In na hawa babur ne in hau babur in je inda masoyi yake.
Masha Allah.
Eh.
Wato dillalin zawara, abin da ya sa na kirawo ka ba wani abu ba ne, so nake a cikin wannan zawarawan naka.
Na'am. Eh. Na'am.
Dan Allah a duba mu wata mai ɗan hankali, mai tunani a gidan manya.
Eh.
Nake buƙata dan Allah ka duba mu.
Ina da su. In dai masu hankali ne masu natsuwa ina da su.
To masha Allah.
Kala daban-daban.
Eh, ka san masu iya magana na ce gidan zuwa akan je. Idan ka ga hanya tana fari binta ake.
Wannan gaskiya ne.
Ai ga su nan. Ni ina da su. Ina da su masu hankali na tsatso.
A ɗan dakata, dakata, dakata.
Eh, ka ga wata ne?
Na gano wata.
To.
Wato wannan daga ganin ta za ta yi hankali, 'yar manya ce.
Eh. A wannan akwai natsuwa.
To masha Allah.
Akwai natsuwa.
Tana da tsayayye ne ko in tsaya?
A da gaske kake, a tsaye kake?
A tsaye nake, a shirye nake.
To saboda dalilin ya sa nema wannan tambayar tsayayye take nema. Kuma Allah ya sa kai tsayayye ne in dai da gaske kake.
To masha Allah.
Eh, kuma insha Allah zan kai ka har gidansu.
Yanzu abin da nake buƙata, so nake kai ni gurinta mu daidaita kanmu.
Yaushe?
Ko yau ne ma ni, ko a yanzu ma normal, yanzu yanzu ma a shirye nake mu je.
Eh, amma ba yanzu ba, saboda yanzu ɗin nan zuwa zan yi in kai ɗan leti gidan wata bazawara, shi ma da Allah ya sa ya gani a nan ya ce yake so. Kaga ko idan na gama mu dai waya da kai, ai kaman yanda kai ka kira ni a wayan nan ka kira ni kawai.
To dallalin zaura ni niyya kenan yanzu kenan.
Kira ni a wayan nan ka kira ni kawai.
To ani ba na son abun ya ɗau lokaci ne saboda wallahi a matsa nake.
Haka ne.
Na gaji da zaman nan wallahi ni.
Ai shi a ce ka yi aure ka zama kana da aurenka ka zama gwauro. Ai ka san gwauro akwai matsala.
Wallahi.
Zaman gwarantakan nan tashin hankali.
Dan Allah a duba ni.
Ba matsala.
A duba.
Ka saurare ni. Ba komi.
Na gode.
In Allah zuwa da kawai ina samun lokaci wanda suke gabanka na gama da su zan zo kanka.
Batun ihsani, ka kwantar da hankalinka, zan maka ihsani sosai.
To ba komi.
Yawa, a duba ni da wuri dan Allah.
Ba komi wallahi.
Shikenan.
Ba komi yawa.
Sai na ji ka.